Dakarun rundunar IRGC na ƙasar Iran da safiyar wannan rana sun bayyana cewa sun ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a guraren da suka ayyana a matsayin sansanonin sojin ƙasar Amurka a yankin Gabas Tsakiya, inda a ɓangaren ƙasar Iran ta bayyana cewa wannan mataki ya kasance martani ne biyo bayan waɗansu matakin soji wanda ƙasar Amurka ta ƙaddamar a yankin tsibirin na Sirik na ƙasar ta Iran. Duk da cewa dakarun kare juyin juya halin musulunci na IRGC Corps sun bayyana cewa sun gabatar da aikin haɗaka cikin nasara tsakanin rundunar sojin sama da kuma rundunar sojin ruwa na ƙasar Iran gurin dakatar da afkuwar barna mai yawa a cikin matakin sojin da ƙasar Amurka ta ƙaddamar a cikin daren da ya gabata. Ƙasar Iran ta fi da gargaɗi mai ƙarfi, inda ta bayyana cewa martaninmu zai kasance mai matuƙar ƙarfi kuma zai zo da gaggawa zuwa ga ƙasar Amurka. Daga Tehran, dakarun kare juyin juya halin musulunci a ƙasar Iran sun yi gargaɗin cewa martaninsu ga har-haren ƙasar Amurka na baya-bayan nan zai kasance mai matuƙar ƙarfi, sannan kuma al'amarin zai kasance cikin gaggawa. A cikin sanarwar gaggawa wadda rundunar ta fitar jim kaɗan bayan ƙaddamar da matakin soja a cikin ƙasar daga ɓangaren ƙasar Amurka, Iran ta bayyana cewa dukkanin wani matakin soja a cikin ƙasarta zai kasance ba zai wuce ba tare da samun martani ba, inda ta bayyana cewa dukkanin martaninta kuma zai kasance mai ƙarfi, mai matuƙar tsauri kuma a cikin sauri. Wannan sanarwa ta fito jim kaɗan bayan ƙasar Amurka ta sanar da ƙaddamar da matakin soji a cikin waɗansu gurare da ke da alaƙa da dakarun soji a cikin gidan ƙasar Iran, wanda dakarun na Amurka suka bayyana cewa matakin harin ya kasance mai da martani ne sakamakon matakin sojin da ƙasar Iran ta ɗauka akan jirgin kasuwanci a mashigar tekun Oman. Da duku-dukun safiyar ranar yau Asabar ne ƙasar Iran ta fidda sanarwar ɗaukan matakin soji ta hanyar ƙaddamar da harin mai da martani ga dakarun ƙasar Amurka a waɗansu sansanoni na dakarun sojin da ke yankin Gabas Tsakiya. Dakarun kare juyin juya halin musulunci a ƙasar Iran da safiyar wannan ranar Asabar suka bayyana cewa sun ƙaddamar da ɗaukan waɗansu matakin soji a waɗansu guri da suka ayyana su a matsayin sansanonin sojin ƙasar Amurka da ke sassan ƙasashen yankin Gabas Tsakiya. A cikin sanarwar, dakarun na IRGC sun bayyana cewa wannan sabon martani ya zo ne sakamakon ƙarin ɗaukan matakin soji wanda ƙasar Amurka ta ƙaddamar a cikin gidan ƙasar Iran a waɗansu sassa na ƙasar a daren jiya. IRGC ta bayyana cewa ta yi amfani da nau'in makaman nan masu linzami tare da waɗansu sabbin fasahohin soji gurin mai da martani, wanda ta bayyana wannan martani a matsayin mai tsauri, sannan kuma ya zo ne sakamakon take ƙudurin 'yancin ƙasar Iran wanda ƙasar Amurka ta taka na baya-bayan nan. Kawo lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto dai, ƙasar Amurka ba ta fidda sanarwa asarar rayuka ko kuma girman ɓarnar da aka samu a yayin wannan ƙaddamar da sabon mataki na ƙasar Iran ba. Sannan ƙasar ba ta bayyana samun asarar dukiya ko kuma wata ɓarna mai tsanani har ka wannan lokaci ba. A ganin ku, shin wannan rikici zai tsaya iyaka nan gurin ne ko zai ƙara tsananta a kwanaki masu zuwa a gaba? Me ra'ayinka?